A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu saurare, barkanmu da warhaka a wani sabon shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. Da fatan ana nan cikin ƙoshin lahiya kamar yadda aka saba. Dan uwa da kuma ‘yar uwa mai sauraro da ke bibiya na daidai wannan lokaci a kai tsaye, ina yi malale marhabin. Za mu share saƙon 3600, waton awa guda cir, bi idnillahi ta'ala a Wasa Ƙwaƙwalwa. A satin da ya gabata mun kwan a wata tambaya da na yi alƙawalin cewa zan ba ku amsar ta kai tsaye da mun zo a shiri na yau. Amsar wannan tambayar a taƙaice, abincin safe ne da kuma abincin dare ba zai yiwu a dafa su lokaci guda ba. Kalisa hawa ke ma ke ƙara nazari daga baya. Mu je a gaggauce domin ganin tambayoyinmu na wannan mako. Da fatan ɗan uwa daga nan inda kake kike, ban ganin ka ban ganin ki, amma ina yi ma fatan alkhairi. Kuma zan so idan ka ji tambayar mu ta Wasa Ƙwaƙwalwa, ka yi nazari, ke ma ki nazari domin ka samu irin taka amsar, wanda ko baka samu ka kira ba ko kika kira, kana iya ka ba mu ka yi tunanin amsar ka. In ya so in ka ji amsar ta ƙwarai, sai ka diba ka gani idan ta yi daidai da takamaimai amsar tambayar mu ta Wasa Ƙwaƙwalwa. Yanzu ɗan uwa mai saurare, ‘yar uwa, in ka shirya, in ke shirya, bari mu je tambayar mu ta farko a Wasa Ƙwaƙwalwa. Telefon. Telefon. Salula. Zan so idan kana gani ko kallon mu a kai tsaye, kai ƙoƙari ka yi partage ko ki partagen direct in, saboda sauran 'yan uwa su kasance tare da mu a Wasa Ƙwaƙwalwa. Kuma zan so ka ba da amsar ka, ke ma ki ba da amsar ki. Malam Bashir Hassan As-Salafi, ina yi ma fatan alkhairi, da fatan za ka yi partage ko ki partagen bidiyon idan kana kallon mu a kai tsaye a Wasa Ƙwaƙwalwa. Yanzu ne muka fara shirin, kuma za mu ci gaba insha Allahu a kai tsaye kamar yadda aka saba. Yanzu ina ganin za mu shiga a shirin kai tsaye. Haka ‘yan uwa masu saurari, tambayar mu ta yau tambaya ce mai sauƙi, amma tana buƙatar kai nazari kuma ka yi hange sosai. Kana iya ka samu amsar tambayar, ke ma kina iya ki samu amsar tambayar. Tambayar tana cewa ne, mazadda, mutanen da kenan, akwai wani hanya ko wata hanya da suke bi mai sauƙi kuma wadda ke buƙatar wasa ƙwaƙwalwa sosai da tunani da nazari da hange, wadda ba ilimi ne, amma kuma ta hanyar tunani da kuma nazari da wasa ƙwaƙwalwa ne ake iya a samu amsar wannan tambayar. Kenan kai ma ɗan uwa mai sauraro, ‘yar uwa, ki ma kina aiki samu amsar wannan tambayar. Tambayar tana cewa ne, ya ne ake iya yi ka iya gane dabba mai aihuwa da kuma dabba mai yin ƙwai? Akwai hanya mai sauƙi da ake iya a gane dabba, wannan dabbar aihuwa ne take, wannan dabbar kuma ƙwai ne take. Shine amsar da nake son ɗan uwa, ‘yar uwa, mu yi nazari kuma mu wasa ƙwaƙwalenmu a daidai wannan lokaci. Za ka iya ka ba da amsar ka kai tsaye ko ki ba da amsar ki a shirin Wasa Ƙwaƙwalwa. Idan ka danna ko kika danna sanannun lambobin nan namu daga duk inda kake, wato 94 55 29 29, 94 55 29 da kuma 29, domin ba da amsar wannan tambayar. Ka bayyana muna a ganinka ko a ganinki, ya ne ake yi a iya gane wannan dabbar mai aihuwa ce, wannan dabbar kuma irin mai yin ƙwai ce? Don haka za a ci gaba da kasancewa tare da mu a shirin Wasa da Ƙwaƙwalwa, wanda shirin naka naki ne, namu ne ga baki ɗaya da kuma dattizawa manya da ke tare da mu a daidai wannan lokaci. Dan uwa, ‘yar uwa, daga nan anguwar da kake, ke ma anguwar da kike, a tahe kake ko a kwance ko bisa hanya, kana zaune kana aiki cikin mota ko bisa abin hawa, ban ganin ka ban ganin ki, amma ina yi ma fatan alkhairi, ina yi ma kuma godiya da sauraron da kake da bibiyar Wasa Ƙwaƙwalwa na musamman daga gidan radiyon Al'umma. Yanzu muna a tashar Al'umma, za mu yi ƙoƙari mu shiga motar Wasa Ƙwaƙwalwa, mu je mu wasa ƙwaƙwalenmu tsawon mintuna 60 kamar yadda na gabatar ɗazu.
Abin da ya mana saura ba zai huce 50 da wani abu ba. Ala kulli halin, a kasance tare da mu a motar wasa ƙwaƙwalwa. Idan muka dawo, kowa sai ya sauka ya je inda yake. Wanda balaguron za mu yi shi ne a birnin nazari da kuma tunani da bahasi. Mu dawo da guzurin karuwa da kuma fahimta. Kamar yadda aka saba aka sani, a wasa ƙwaƙwalwa mukan kawo abubuwa iri-iri mabambanta masu amfani kuma masu fa'ida, wanda za su wasa ma ƙwaƙwalwa kuma za su zaunu a kanka sosai da sosai. Tambayar mu dai idan yanzu ka kama mu ko kika kama mu tana cewa ne, akwai wata dubara ko hanyar da ake bi mai sauƙi da ke buƙatar wasa ƙwaƙwalwa da kuma tunani da nazari, wanda kai ma ko ke ma kina iya ki gane ko ki ba da amsar wannan tambayar. Mazadda akwai wata hanya, wace hanya ce suke bi wajen su iya gane wannan dabbar, ko da ma ba su taɓa ganin ta ba, da sun ga wannan dabbar sai su ce wannan dabbar irin mai aihuwa ce, wannan dabbar kuma irin nau'in dabbobin da ke yin kwai ne. 94 55 29 29. Za ka iya ko ki iya gabatar da amsar ki a kai tsaye kowa ya ji a wasa ƙwaƙwalwa da ke zuwa muku kai tsaye kuma musamman daga nan gidan radiyon al'umma Tauraruwa, mita 89.5 daga nan babban birnin Yamai. Daga duk inda ake za a iya kasancewa tare da mu. Ina ganin ga mu tare da wani malami ko wata malama, bari mu ji menene amsar shi. Malamin ya leƙo ya tahi. To a ci gaba da kasancewa tare da mu a sanannun lambobin nan, wato 99 55 da kuma 29 sau biyu a shirin wasa da ƙwaƙwalwa, wanda ina ganin ga mu tare da wani malami ko wata malama. Assalamu wa alaikum salam.
Faisal Musa Bani Fanduna.
To, barka a shirin wasa ƙwaƙwalwa.
Barka ka dai, ina maka sallama da masu aiki daga kama maka da masu saurare.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Musa a
Tambayan nan ne an gare ni. Dabbobi masu aihuwa kunnen nasu ya yi tudu, kamar ya hito waje na. Waɗanda ba su aihuwa masu sa kwai ko a huda ka ina akwai babu abin da tudu ya ba su yi ta waje huda huda gurbin ka ina akwai huda.
To, masha Allah, ya yi kyau sosai, Malam Musa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Musa a shirin wasa ƙwaƙwalwa, 94 55 da kuma 29 sau biyu. Assalamu alaikum. Sannunki. Sannunki a wasa ƙwaƙwalwa, Fa'iza. Mun gode ƙwarai da gaske, za mu sake maimaita amsar. Tambayar tana cewa ne, ya ne ake iya yi a gane wannan dabba mai aihuwa ce, wannan dabba kuma mai kwanci? Domin ka gabatar ko ki gabatar da amsar ki ta wasu ƙwaƙwalwa danna 94 55 da kuma 29 sau biyu a shirin ka shirinki, shirin kowa da kowa, yara da manya da kuma matasa da tizawanmu a shirin wasa ƙwaƙwalwa wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan radiyon al'umma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wuni.
Barka ka dai, wani malami ne?
Alhamdulillah. Ilimin wasa ƙwaƙwalwa ne ko?
Wasa ƙwaƙwalwa ne.
Eh to, Alhaji Muhammadu ne daga Bani Fandu.
Alhaji Muhammad, barka.
Bani Fandu, eh.
Na'am.
Eh, wajen yanda ake gane dabba amma mahaifuwa ce.
Eh.
Ana gane ta ta hanyar nonon da ke shayar da ɗiyanta.
Malam Muhammad.
Eh?
Ka samu amsar tambayar nan.
Aha, guda ko.
Eh, ka samu amsar.
To ma da lashi kuma wancan masu kwai. Ana gane ta da fuka-fukai. An yi mai kwai duka suna da fuka-fukai da kawa biyu.
Huka-hukai da ƙafa biyu.
Da kawa biyu, eh.
Ok, ka san jemage shi ma yana aihuwa yake, amma yana da
To, kawa nawa gare shi?
Malam Muhammadu. Ka yi kusa.
Aha.
Eh, ka yi ƙoƙari sosai.
Ah, shi kenan.
Ka samu rabin amsar, mun gode sosai.
Ok, sai an jima.
A jima da yawa Malam Muhammad a shirin wasa ƙwaƙwalwa a wannan tambayar da ta sharar hoge wadda muka fara da ita mai sauƙi-sauƙi mai kuma wuya-wuya mai buƙatar guntu da kuma a tsaya a lura yadda ya kamata kafin gabatar da amsa. Ga mu tare da wani malami ko ta malama, bari mu ji mu ya amsa shi ko amsar ta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannunki a wasa ƙwaƙwalwa.
Ina yini?
Lahiya lau.
Hamza ne daga Zaira.
Hamza, sannunka.
Ya.
To, miya amsar ka?
Ina gaida ku.
Hamza, mun gode.
To.
Allah ya saka da alheri. To Hamza, za ka addu'a, mun gode sosai da sosai. Insha Allah ko baka yi ta kai tsaye ba sai kai mana ita na inda kake Hamza. Sannunka Hamza, daga inda ka kira mu da kuma illahirin waɗanda kuke tare da ban ganin ku, amma dai na gaba ka wayan ne akai. Don ka gabatar da koki ba da amsar ki a wasa ƙwaƙwalwa, za ka iya danna koki danna 94 55 29 da kuma 29 20. Wasa da ƙwaƙwalwa. Mu je zuwa. Haka take, shirin wasa ƙwaƙwalwa ne ke kwararo ma ɗan uwa mai saurari a cikin tsanaki kuma daidai yadda ya kamata, iya gwargwado ya samu karuwa, nishaɗi da kuma fahimta. Kamar yadda aka saba, za ka iya ka gabatar ko ki gabatar da amsar ki kai tsaye kowa ya jiya a wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wani malami?
Dauda daga nan Laza. Daga zaman.
Dauda, sannunka a wasa ƙwaƙwalwa Malam Dauda.
Yawa, ina amsa. Inda ake gane wajen mamaki kenan ko ake gane.
Dama Malam Muhammad ya ba da wannan rabin amsar. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Dauda da ka leƙo a wasa ƙwaƙwalwa. Kai ma ko ki ma za ka iya ko ki iya gabatar da amsarki ta wasa ƙwaƙwalwa a kai tsaye a kan 94 55 da kuma 29 29. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wace malama ce?
Nine.
Lahiya lau.
Nine.
Lahiya lau, alhamdulillah.
Muna sauraron ku masu wasu masu sauraron ku na yi ba.
To mun gode. Akwai amsa?
Ƙoƙari.
Akwai amsa? To Allah ya saka.
Muna gaina.
To mun gode ƙwarai.
Mun gode.
94 55 da kuma 29 29 su ne lambobin da za a danna a gabatar da amsar tambayar nan ta wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ka dai, wani malami? To ɗan daga muryarka kaɗan. To in kana jin mu magana. To. To. To za mu mun gode ƙwarai. To yau wa magana yanzu ina jin ka. To mun gode ƙwarai da gaske ɗan uwa, da fatan zaka dawo, ina son in ji amsar ka da ka so ka bamu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina wuni?
Lahiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah da dama. Abdullahi ne daga
Abdulaziz Reka Zama, mene amsar ka, Malam Abdulaziz?
Amsa ta ita ce bambancin su shine kamar daga wajen mama ne.
Akwai wannan dami kuma wannan ya ba mu kunne, kai kuma ka ba mu wannan dami kuma.
To, bacin mama kuma abin da zan kara sai in ce fikafikai wannan. Duk wanda ke tsuntsuwa ke tashi da ke da shi ke ko take sawa, wanda bai da abin nan kuma yana haihuwa ne.
Me sunanka?
Abdulaziz.
Ka jima kana sauraron wasu ƙwaƙwalwa?
Abdulaziz ne ka zama.
Ka jima kana jin wasu ƙwaƙwalwa?
Ban ji ba?
Ka daɗe kana sauraron wasu ƙwaƙwalwa?
A'a, ban jima ba, yau dai ne na nake sauraron shi.
To ya za ka ji a ranka idan aka ce a karon farko ka shigo da sa'a kuma ka samu amsa, ya za ka ji a ranka?
Gaskiya to gaskiya sai in dinga sauraron shi kullum da
Abdulaziz, ka samu amsar nan.
Allah sarki. Haka ne, merci beaucoup.
Mun gode ƙwarai da gaske.
To madalla madalla. Insha Allah.
Kai ma ɗan uwa mai sauraro, idan ka sa ƙoƙari wataran za ka samu amsar tambayar wasu ƙwaƙwalwa, kai ma ka shiga a tarihin wasu ƙwaƙwalwa, ke ma ga zalika insha Allahu idan ka ci gaba ko ka ci gaba da bibiya za ka iya ka samu amsar tambayar wasu ƙwaƙwalwa a wataran. A taƙaice amsar wannan tambayar, dabban da ke aihuwa yana da kunne da mama kamar yadda ya ce, wanda kuma ke kwai yana hira kuma kunnen shi zai zan bai bayyana ba, kamar yadda Malam Musa da Malam Muhammad sannan Malam Abdulaziz ya zo ya cike amsar takamaimai yadda ya kamata. Da fatan in baka sani ba yanzu ka sani, sai ka riƙe, ke ma sai ka riƙe, in kuma ka riga ka sani sai a ci tunatarwa ne. A shirin wasu ƙwaƙwalwa ba za mu gushe ba, bi'iznillahi ta'ala za mu je mu ga tambayar mu ta gaba, wadda wannan tambayar zan so a ce ka yi ƙoƙari ya zan kai ka samu amsar wannan tambayar ko ke kika samu amsar tambayar. To bari ma mu je mu ji wacce tambaya ce wannan ta wasa ƙwaƙwalwa. Bismillah. Haka take ɗan uwa mai saurare, da fatan kana jin daɗi kasancewa tare da shirin wasu ƙwaƙwalwa. Ni ma ina farin ciki sosai da sauraron da kake min. Tambayar mu tana cewa ne, akwai wani abu in kana da shi kowa ya san ka, amma in baka da shi baka san kowa ba. Amma wannan abu in kana da shi kowa ya san ka, amma kai baka san kowa ba. Yauwa, bari in maimaita mu saurara a natsi. Wani abu ne in kana da shi kowa ya san ka, amma kai baka san kowa ba. Wannan abun kuma in baka da shi ka san kowa, kowa bai san ka ba. Bari in maimaita. Tambayar tana buƙatar ka ji, ka saurara ta so ɗai so biyu, insha Allahu kana iya kai tsaye ka ba mu amsar tare da bayani. Wani abu ne in kana da shi kowa ya san ka, amma kai baka san kowa ba. In kuma wannan abun kuma in baka da shi kai ka san kowa, amma kowa bai san ka ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Na wuni Faisal.
Lahiya lau.
Wani ya bari in rage.
Ok to.
Yanzu da dama ko?
Yanzu ya yi kyau sosai.
To madalla, inda abun nan ilimi ne.
Ilimi.
Ilimi.
Mi ka diba ka gane?
Ilimi in baka da shi to za ka gani ba su tambayan ka. Amma ka da shi sai ka gani kowa latijawa da yara. Sai a zo a taru da ilimin da Allah ya ba mu.
Malam Hamza.
Ha?
Ka san tambayar wasu ƙwaƙwalwa fa tana da wani abu, wata nan sai ka tsammane ta nan sai ka ga ashe nan ne ta bullo ma.
Eh.
Amma yanda dai ka samu wannan, idan ka ƙara bincikawa kana iya ka ga amsar nan, Malam Hamza.
Samu samu.
Ina son ka dawo ya zan kai ka samu amsar nan. Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Assalamu alaikum.
94 55 29 29 domin gabatar da amsa kai tsaye a shirin wasa ƙwaƙwalwa na wannan tambayar da ke cewa wani abu ne in kana da shi kowa ya san ka amma kai baka san kowa ba. Wannan abin kuma in baka da shi ka san kowa, kowa bai san ka. A 94 55 29 da kuma 29. Ina ganin gamu da wani malami ko malama, bari mu saurari shi ko mu ji shi tare. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wani dan uwa ne a wasa ƙwaƙwalwa?
Eh, Salisu Abokin.
Salisu, sannunka.
Yawwa, muna lafiya.
Ina yi muku maraba a wasa ƙwaƙwalwa.
Ok, ya kwan ni lalle yau ne na fara saurare.
Masha Allahu.
Eh, nace abun nan wanda kamar in kana da shi. Kowa ya san ko. In ba ka da. Baka san kowa ba, kamar kai ka sani mai abun. Inda mai damu.
Wani abu ne in kana da shi kowa ya san ka amma kai baka san kowa ba. Wannan abun kuma in kana da shi ka san kowa, kowa bai san ka ba.
Eh, abun nan ba kuɗi ba ne.
Kuɗi. Ok, me yasa ka ce kuɗi ne?
Eh.
Me yasa ka ce kuɗi ne?
Alo?
Me yasa ka ce kuɗi ne?
Ba kuɗi ba ne.
Ok, me yasa ka ce kuɗi ne?
To yanzu yau in aka ce mai kuɗi ne kai. Ko a wani ƙasa ne kake ko a yanzu ne sai an san eh lalle wa tun kau baka da. San ka sai dai kai ka je a wurin wani Nana.
Me ya sunanka?
Salisu Abubakar.
Sadisu.
Eh.
Sadisu.
Eh.
Ka samu amsar tambayar nan.
Ya yi kyau.
Ka samu amsar tambayar. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Salisu, a shirin wasu ƙwaƙwalwa. Abinda in kana da shi kowa ya san ka amma kai baka san kowa ba, wannan abin kuma in kana da shi ka san kowa, kowa wanda kuma in baka da shi ka san kowa, kowa bai san ka ba, kuɗi ne. Idan ka shirya ɗan uwa, mu je a tambayar mu ta gaba a shirin wasan ƙwaƙwalwa. Haka take ɗan uwa mai sauraro, yar uwa, ka dai ji yau tambayan wasu ƙwaƙwalwa. Kusan masu sauƙi ne kenan, kai ma yi ƙoƙari ka samu wannan garaɓasar, ka shiga a tarihin wasu ƙwaƙwalwa. Tambayar mu tana cewa ne, wace sallah ce ake iya yi babu arwalla? Tambayar wasu ƙwaƙwalwa ce, tana buƙatar a yi nazari nan ɓangaren kuma a hanga sosai yadda ya kamata. Wace sallah ce ake iya yi babu arwalla? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na wuni.
Lahiya lau.
Na kira ne akan tambayar da ko da abu. Na zaɓi kuɗi ne, in mutum yana da kuɗi bai san mutane ne sai ya fata da kuma kowa ya san ka.
Ikon Allah.
Maryam ce daga Kallon Plateau.
To Maryam, Allah ya ba mu kuɗi masu albarka. Mun gode. Assalamu alaikum. 94 55 da kuma 29 29. Assalamu alaikum. In ka shirya malami, yi magana ko malama. Wa alaikum salam.
Nan ce tambayar na wanda aka ce. Wata sallah ce ake, wata alwala ce ake iya, wata sallah ce ake iya yi walla ko? Ita ce kamar mutum ya arwallar ta.
Arwallar? Arwallar taimama.
Arwallar babu ruwa. Mutum ya yi muri inda babu ruwa. Ya nemi ruwa kuma in yana buƙatar ya yi sallah. Ko da yana da janaba yana iya yin arwallar taimama Ya yi sallah, zai samu sallah kan lokaci.
Me a sunanki?
Wata baiwa Allah ce mai yawan sauraron ku ko da yaushe.
Na so a ce ko ke samu amsar nan, amma yanda kika yi wannan tunani in ki sake kokarta kina ki iya ki ga amsar nan ta gaske.
A hankali.
Ki sauri ki dawo, mun gode sosai. Kai ma ɗan uwa za ka iya gabatar da amsar ka, ke ma ki gabatar da amsar ki a kai tsaye. Idan ka danna ko ki danna 94 55 29 da kuma 29. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wani ɗan uwa ne?
Barka ne.
Barka Lahiya lau, alhamdulillah.
An wani lafiya? Shehu Dangote daga Najeriya.
To.
Maza Yamai.
To.
Da ake yi ko babu alwala ita ce godiya ga Ubangiji idan ya maka wata kyauta. Yadda da za ka yi ka gode Ubangiji in ya maka wata kyauta.
Gaskiya ka yi tunani. Shehu ko?
Haka ne. Eh, daga Najeriya, Shehu Dangote.
Shehu.
Jega.
To Allah ya tabbatar ma da gurinka, Shehu Dangote. Ba kai kaɗai ba har da amin. To Shehu, ka yi kusa. Ka ƙoƙarta, ka ƙoƙarta, Malam Shehu. Kar ka gaji, idan ka sake nazari kana aika samu amsa ko ma ba wannan ba a wasa ƙwaƙwalwa inda ka yi wannan jarumtar ka shigo kai tsaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sai mun da dawo.
To Musa.
To portable na kyau ban san ko wani ya ɗauka. Doki sujudul shukura.
Sujud ita ce wannan ya faɗi yanzu yanzu.
Shi na wani ya ɗauka ko?
Eh, akwai saura Malam Musa, an yi ƙoƙari sosai.
To za mu sani nazari kuma.
Insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka da zuwa a wasa ƙwaƙwalwa. Yanzu ɗan uwan da za a yi layin yana tangarɗa, zan so ka sake dawo don ina son in ji abin da kake son ka ba mu amsa. Insha Allahu, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka ka dai, wani malami ne? To, wi. Sannun ku a wasa ƙwaƙwalwa.
Shugabanci ko kuma ilimi.
Shugabanci ko ilimi? Wani malami ne? To, muna godiya sosai da sosai, sai haƙuri. Layi yana tangarɗa, amma a ci gaba da ƙoƙartawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na
Lahiya lau, alhamdulillah.
Wannan tambayar da muke sallar da ba ake yi ba a daula. Sallar na
Wani malami ne?
Ha?
Me a sunan malami?
Ba ni ba.
Me a sunanka?
Malam Sani.
Malam, duk da ka ce malam, amma dai gaskiya akwai saura ka turza. Amma tambayar wasa ƙwaƙwalwa ka san wataran akwai buƙatar ka dibe ta ɓangarori masu yawa. Amma yanda ka yi wannan ƙarfin halin ka shigo, ka sake nazari ka dawo, za mu jira ka insha Allah.
Insha Allah.
Gaya min anguwar da kake in shi.
Ah.
To, assalamu alaikum. Yawwa, barka da warhaka a wasa ƙwaƙwalwa. Lahiya lau. Alhamdulillah.
Eh, sallar nan da kuke tambaya ake yi babu arwalla, sallar gawa ce.
Akwai saura.
Masha Allah.
Ka ƙoƙarta, akwai saura ƙwarai. Assalamu alaikum.
94 55 da kuma 29 29 domin gabatar da amsar wannan tambayar kai tsaye. Amma ina ganin kahin nan za mu je mu huta, idan muka dawo insha Allahu mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan tambayar mai sarƙaƙiya sosai. Wannan tambayar, ɗan uwa, 'yar uwa, tana daga cikin tambayoyin wasu da ke buƙatar kawai ka tsaya ka lura da ita ne yadda ya kamata, ka tsamo ko kuma ka ciro amsar a tambayar. Bari mu je Al'umma Shop mu, idan muka dawo sai mu ci gaba da wannan tambayar. Idan kuma a gida ake ko a hanya ko a kishin gida ko a zaune ko bisa abin hawa ko ana wajen aiki, ina yi muku jinjina da ƙoƙarin saurare da kuma ba da aron hankali na saurare da basira na wasa ƙwaƙwalwa. Yanzu ni ina ganin akwai ɗan shayi na da ya saura, zan je in ɗan ƙaƙƙara shi, daga bisani sai mu dawo a wasa ƙwaƙwalwa. Malam Yusuf, mu je Al'umma Shop.
Suna kawo koke irin da yaran suke da ƙarancin fahimta da kuma rashin riƙe karatu ko kuma rashin mai da hankali. Za su iya ƙoƙarin su ga sun samu fahimta. Kamar yadda ma da yawan mutane na fama da rauni ko rashin kaifin ƙwaƙwalwa ko gajiyawa ƙwaƙwalwa. Da yawan wanda hakan na daga cikin matsaloli masu rinjaye. Saboda irin za su taka wani cikas ko kuma tarnaƙi a wajen gudanar da ayyukan shi da kuma a gida da kuma a yanayin zamantakewar shi. Abin da kenan zai sa mutum ya tashi haikan ya yi da gaske wajen nemo hanyoyin da suka dace suka kamata wajen magance wannan matsalar. Sawa'an ta hanyar amfani da magunguna ko kuma shan ƙwayoyin haɗiya ko bin wani tsari na musamman wanda zai taimaka wajen ƙara kaifin lura ko jin wasu irin nau'in ciwon wanda ba shakka bin tsarin cin abinci lafiyayye da amfani da itatuwa na ɗabi'a na taka rawa wajen ƙara kaifin ƙwaƙwalwa. Ita ce ma hanya mafi kyau don ciwo kan wannan matsala, ganin cewa ba ta da wani cutarwa ko kuma sabbaba wani lahani daga baya. Muna gabatar muku da wani haɗi na musamman domin ƙara kaifin ƙwaƙwalwa mai suna Ma'ajun Dimag da aka haɗa da tatattar zuma da kuma adadi mai yawa na itatuwa na ɗabi'a waɗanda ke da tasiri wajen ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da hazaƙa. Ƙari da dabino ma'ajiwa na Madina da ruwan Zamzam wanda aka karanta ma ayoyin ilimi da kuma na fahari da Suratul Baqara da nau'i iri daban-daban na ruqyar shar'iyya da addu'o'in sahi da na maraice, addu'o'in bacci da sauran da yawan addu'o'in da suka tabbata a Alƙur'ani da kuma a sunna. Ma'ajun Dimag shi ne babban mahita domin magance matsalolin da suka shafi kaifin ƙwaƙwalwa, rashin lura, ƙarancin fahimta, saurin mantuwa domin gyara gaba. Yana kuma ƙara ƙoshin lafiya. Har wa yau kuma yana ƙarfafa garkuwar jiki, yana sa karsashi, ƙarfin jiki da jin walwala da nishaɗi. Ma'ajun Dimag bai da wani lahani, lafiyayye ne kuma na ɗabi'a ne 100%.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu saurari, barkanmu da dawowa daga Al'umma Shop. Al'umma Shop na buɗe a dukkanin ranakun sati tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa 11 na dare. Za ku iya kawo mana ziyara a lokutan aiki ko kuma kira a sanannun lambobinmu domin tambayoyin abin da ya shahi kayayyakin Al'umma Shop. Ana saida abubuwa da kayayyaki masu inganci Al'umma Shop, kamar yadda waɗanda suka jarraba suka sani, ku da ke saurare kuma kullum kuna jin haka. ‘Yan uwa masu sauraren shirin Wasa Ƙwaƙwalwa, barkanmu da sake dawowa. Tambayar da muka jingine kafin mu je ka takaitaccen hutun rabin lokaci da ke cewa wace sallah ce ake iya yi babu arwalla? ‘Yan uwa sun gabatar da amsoshi, kai ma na san akwai nazarin tambayar da kace ganin ka ita ce ka ji wani ya ba da aka ce akwai saura. Kake ci gaba da biɗa da nema. Kar ka gajiya, ke ma ki ƙara ƙoƙari. A shirin Wasa Ƙwaƙwalwa muke, shiri ne na wasa da ƙwaƙwalwa. Shiri ne mai amfani wanda in kana sauraren shi da kuma bibiyar shi za ka ƙaru ko ki ƙaru. A kowace ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 muke zuwa muku kawai, musamman kuma a gidan radiyon Al'umma ne za ku same mu a kai tsaye. A shirin Wasa Ƙwaƙwalwa kana da dama, ke ma kina da damar ki yi bayani kowa ya ji ka. Idan ka danna 94 55 29 da kuma 29, wato 94 55 29 29, domin gabatar da amsar tambayar da muka ɗora. Tambayar da muka jingine kamar yadda na faɗi ɗazu, wace sallah ce ake iya yi babu arwalla? Tambaya ce mai sarƙaƙiya da kuma buƙatar nazari da kuma hangi. Amma bari mu ci gaba da nazari da kuma biɗar amsar tambayar nan. Insha Allahu za mu sami amsar ta. In ma ba mu samu amsar ba, za a dai ji amsar tambayar nan kenan, sai a ka sha kurumin ka ke ma kar a damu. Ina ganin ga mu tare da wani malami ko wata malama, bari mu saurare shi ko mu saurare ta mu ji a kai tsaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Lahiya lau malami, ɗan daga muryarka kaɗan. Da dama, alhamdulillah. Da godiya. Muna tare da Bashiru. To, Bashiru, sannunka.
Yawwa, sannun ku da aiki, sannun ku fama.
To, kowa na jiran ya ji amsar ka, mun gaisa.
Tana iya cikin yanayin rashin lafiya.
Cikin rashin
lafiya. Yanayin rashin lafiya sai sa.
Ka yi ƙoƙari ƙwarai kuma ka yi kusa, akwai saura. Mun gode, amma ka sake nazari ka dawo, watakil kai za ka samu amsar na Allah ya ba mai rabo sa. Amin. Mun gode sosai sosai. Wace anguwa ka kira mu? Malam Bashiru, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa a Wasa Ƙwaƙwalwa. Wani malami ne?
Alhamdulillah, kuna lafiya.
To, muna yi maka lale marhaban.
Na gode. Ina so in yi magana ne bisa tambayar da sallar da bai da arwalla. Na ɗauka abun ga sujudu shukur ne, wanda in mutum ya samu wani abu mai daɗi fa yana iya sujuda. Ana yi.
Sujada kace ba sallah ba ko?
Eh.
Sujada ce wannan. Me a sunanka?
Alasan ne suna.
Alasan, ka turza, ka turza. Amma ka sake diba, kana aika ga amsan nan, kayi kusa, akwai saura.
Godiya mai yawa.
Wace anguwa kake? Gaya muna muje.
Shi nawa.
To, ga gaisuwa nan na je homa Alasan sarbe, kashe ka sarbe.
Insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na sake dawowa.
To, bismillah, kowa na jin ku.
Sallar da ake yi babu arwalla. Nace ba sallar juma'a ba ce. Idan wankan juma'a tana iya sallah ce.
Ke tunani ƙwarai, akwai saura har yanzu. A ci gaba da kokartawa, za a iya ganin amsar na insha Allah.
Mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Lahiya lau.
Tambayar kurawun ka ce, wace irin sallah ce ake yi ba? Lako? Sallar yaki.
Sallar?
Yaki.
Akwai saura, mi a sunanku?
Ibrahim.
Ibrahima, Ibrahim, wace anguwa kake? Na sanya mai kake kuma a Nijar.
Eh, Tallage nake.
Tallage. Ibrahim, ka jima kana sauran wasu ƙwaƙwalwa?
Eh, muna sauraron.
Ka taɓa samu amsar tambaya?
Ban taɓa ba.
Ya za ka ji to in ka samu, Ibrahim, a ranka?
Muna jin daɗi saboda ma sauraron.
To Ibrahim, ka ƙara ƙoƙari, insha Allahu, don ka samu amsar tambaya gurin kai cika. Ka ƙoƙarta, akwai saura. Mun gode sosai, Ibrahim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Musu ban da dawo.
To bismillah, kowa na jin ku.
Ni sallan nan da zan ɗauka. Na ɗauki sallan wanda bai da lahiya. Ke kan san ka ce rashin lahiya na kai in ba ka iya si, ba ka iya zama, ba ka iya jingana, har ma da ido ma kana yi da kan kana yi kama da idanu. Da rubun idanu da buɗe su kana iya wannan lokacin mutum ba iya rola. Bai na iya sallah.
Malam Musa.
Wai?
Kuna ƙoƙari sosai, akwai saura har yanzu, amma dai za a iya samun amsan nan insha Allah, kar a gaji.
To insha Allah muna kuma.
Mun gode sosai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Sani ne sake dawowa.
To Malam Sani.
Daga Harfon.
Na'am. Ka Malam Sani, rezo na neman yayi ma abin nan. Ka sake dawowa mu ji da kyau. Wa alaikum salam.
Na
Lahiya lau.
Eh, amsan da zan ɗauka shine kamar wanda ya yi wankan janaba. In bai iya yin wani abu ba, sai ya fito da wanka yana sallah kai tsaye ba sai ya yi arwala ba.
Akwai saura. A tambayar wasu ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To akwai radio, za mu je mu dawo sai mu saurare ku insha Allah, ku sake dawo. Wa alaikum salam.
Usman Fandir dawo.
Sannunku da zuwa.
Matahi cikin jirgin sama.
Sallar Aha.
Lokacin sallah. Ba ruwan shi da kibla. Shi shi zai sallah shi. Shi ne
Saura kaɗan, Malam Musa, saura kaɗan, mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lahiya lau.
Sallar da aka yi arwala imama.
Akwai saura, akwai saura.
Eh?
Akwai saura.
Akwai saura? Ba taimama ake yi ba arwala.
Me ya sunan ka to?
Taimama ake yi. Sai a yi sallah ko ba arwala.
Eh, akwai dai saura malam. Me ya sunan ka?
Abu Marja.
Abubakar, akwai wanda sun ba da amsan nan sun yi kusa, kai ma kana bayan su kayi kusa. Amma kar ka gaji, kana aika ka ga amsan nan in ka ƙara zage damtse.
Aha, ta.
Kar ka gaji, muna jiran ka a wasu ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lahiya lau.
Eh, amsar da zan ɗauka.
To.
Amma in mutum ya kan janaba, in bai sai ya yi abu ba, sai ya zo ya yi sallah, ba sai arwala ba.
Ba nan amsar ta je ba, idan kika sake nazari kika diddiba tambayar da kyau kina ake ga amsar, ke yi kusa, akwai saura ƙwarai.
Ki sake nazari ki dawo, muna jiran ku insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. To.
Nace sallar da ake babu sallar gawa.
Akwai saura. Akwai saura. A sake dibawa kar a gaji. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Hello.
Wai muna jin ka. To mun gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana lafiya.
Lahiya lau.
Basiru ne daga Laza.
To kamar ka samu amsan nan.
Ni kamar an ci wajen yaki. Ana iya sallah ko babu alwala. Eh.
Ba wannan ba wajen ba sallah wajen yaki ba ce.
Wankan janaba.
Ba nan ba ne. Bashir ka ya tafi. To mun gode ƙwarai da gaske daga anguwar Lazare da wannan amsar da ka kawo mana. Da fatan ɗan uwa mai saurare, yar uwa, ana jin daɗin kasancewa da wasu ƙwaƙwalwa, kuma na san yanzu kai ya ɗau zahi. Mu ci gaba da ƙoƙartawa, insha Allahu za mu samu amsar wannan tambayar ta wasu ƙwaƙwalwa. Wace sallah ce ake iya yi babu arwalla? Yanda ka ji tambayar ka bar ta haka nan, kadiba za ka iya ganin amsar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na lafiya.
Lahiya lau, alhamdulillah.
Ya aiki?
Da godiya, alhamdulillah.
Sama ki ku dai in gaishe ku.
To mun gode.
Sannan su aiki.
Sannu.
Sannu da ƙoƙari.
Sannu, sannu, sannu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ku ɗan rage radiyo kaɗan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Amin, barka, muna lafiya.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Da wace tambaya ake?
Wace sallah ce ake iya yi babu arwalla?
Salatul annabi. In kana karanta annabi.
Wane malami ne?
Kamar sallah ce ko?
Wane malami ne?
A'a.
Wane malami ne?
Malam Haruna ne.
Malam Haruna, ka daɗe kana sauran wasu ƙwaƙwalwa?
A yau ne fara.
Kai, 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 ya za ka ji a ranka idan aka ce ka samu amsar wannan tambayar, Malam Haruna?
A zan ji daɗi mana.
So, tabarakallah, Malam Haruna.
Eh?
Ka tako sa'a, Allah ya ƙara ma sa'a da duk mai saurari duka mu gaba.
Masha Allah, na gode.
Ka samu amsar tambayar nan.
Masha Allah.
Amma ina son ka maimaita ta, maimaita amsar don wani zai ji wace amsa ce ka ba da, maimaita amsar.
Jazakallah khair. Yani salat.
Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Ita ce amsar tambayar, mun gode ƙwarai da gaske.
Gode. Ita ce dai ko?
Na'am.
To na gode, ina gode sosai, ina kuma gaida masu saurare.
Suna jin ka sosai.
Daga Cité Progrès.
Cité Progrès yayi kyau, yayi kyau sosai da sosai.
Insha Allah.
Dan uwa, ‘yar uwa mai saurare.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ai, salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ana ce as-salatu ala nabi ko? Kuma ma'anar as-salat shine addu'a. Kenan ita ce sallar da ake yi babu arwalla. Ka yi tunani gaskiya kuma ka yi ƙoƙari. Ba laihi, Allah ya saka ma da alkhairi, ke ma haka zalika. Na gode sosai da nazarin da kai kika yi a wasan ƙwaƙwalwa. Kar mu gaji, mu ci gaba da ƙoƙartawa. Za mu samu amfani da ƙaruwa a shirin namu na wasan ƙwaƙwalwa da ke zuwa muna kai tsaye daga gidan radiyon al'umma. Yanzu ina ganin bari mu je mu ƙarƙare mu ga tambaya mai sauƙi. Idan ka shirya, ki shirya, bari mu je mu ga wata tambaya mai sauƙi ta wasan ƙwaƙwalwa. Malam Yusuf, mu je mu ji tambayar mu ta gaba.
Ɗan uwa mai saurare, shirin wasa ƙwaƙwalwa ne ke kwararo maka a natse kuma cikin tsanaki daga nan lahiyayya kuma amintacciyar tasha mara hargowa da kuma sowa da natsuwa. Ga gargasan masu gasa tauraruwa, tashar gidan radiyon al'umma mita 89.5 matsakaicin zango daga nan babban birnin Yamai da kuma har ko'ina. Tambayar mu ta yanzu, akwai wani abu guda tilo guda ne wanda in ka yi shi wannan abu kowa zai yabe ka kuma babu wanda zai kushe ka. Wani abu ne wannan abu wanda idan ka yi shi kowa zai yabe ka ko kowa zai yabe ki kuma babu wanda zai kushe ka, ba wanda zai kushe ki? Gabatar da nazarin ka, ke ma gabatar da irin nazari da amsar da kika samu a wasa ƙwaƙwalwa. Kana da dama ta kusan minti ko saƙon 30 a kai tsaye kowa ya ji ka kai bayani a shirin wasa ƙwaƙwalwa a kan 94 55 da kuma 29 sau biyu. Sama Tijjani, ina gaishe ka sosai a wasa ƙwaƙwalwa. Ina ganin bari mu ji ga wani malami ko wata malama a wasa ƙwaƙwalwa. To, mun gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Shirin wasa ƙwaƙwalwa ne ke zuwa muku kai tsaye. Abu Maharja, ka yi kusa.
Ban kai ma kenan.
To, akwai sauranka.
A?
Akwai sauranka kilomita ka kai ga amsar tambayar nan.
Sai na
Ƙara ƙoƙarta. Mun gode sosai. Assalamu alaikum. Na'am. To, Malam Yusuf, na ji ka sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Adalla, taimaka ka rage mu mai saurari radiyo.
Eh, barka Faisal Jido.
Barka ka dai, alhamdulillah.
Muna lafiya.
Alhamdulillah.
Ina zundum cikin shirin wasa ƙwaƙwalwa ko?
Kana tsundum a wasa ƙwaƙwalwa.
Amma dalla ina cikin masu sauraron shirin.
Gaskiya na ji daɗi sosai da na ji muryar ka. Gaya min sunanka mu ji.
Eh, Umar Suleiman ne daga Tallage.
Umar Suleiman Tallage, sannunka sannunka Umar.
Umar Taksiman, Taksiman.
Umar Taksiman, kai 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 kai, kamar na so in gano ka.
Assalamu alaikum.
Na gode, na gode Malam Umar. A shirin wasa ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lahiya lau muka ini, alhamdulillah.
Nace cikin duniya ko wuya abin da mutum zai yi kowa ya shi. Alo.
Na'am, haka.
Nace babu abin da zai kowa ya shi. Dole ne mutum zai ka wasu za su ɓata.
Tabbas. Me a sunan malama? Me a sunan malama?
Wata mai sauraron ku daga bayan ruwa, sunan Rabi.
Rabi, kun jima kuna jin wasa ƙwaƙwalwa? Na'am.
Eh, mun samu jima, eh, mun jima.
Kun taɓa samun amsar tambaya?
Eh.
Kun taɓa samun amsar tambaya ko yanzu ne karon farko?
Na taɓa samu, ya na taɓa samu.
To, ina ganin yanzu ma ke samu amsa.
To, alhamdulillah.
Allah ya saka da alheri. Kuma da Malama Rabi ne za mu naɗe tabarmar shirin. Daga nan inda kake kana iya ka kamo kai ma bakin tabarmar mu naɗe shirin. Insha Allahu sai a sati mai zuwa za mu zo da sabin tambayoyi full a cikin leda na wasa ƙwaƙwalwa. Amsar a taƙaice, babu abin da mutum zai yi kowa ya yabe shi kuma babu wanda zai kushe shi. Saboda duk abin da aka yi wani zai kushe, wani zai yaba. Kai tsananin ɗan adam ya kai ya kawo, hatta zinariya wai ɗan adam ya ga laihinta. Wai meye laihin zinariya? Wai ba ido bai saurin ganinta shine laihinta.
Magana ba ta ƙara cikin baki, kunne kuma rijiya ce da ba ta cika. A madadin magabatan gidan radiyon al'umma, Bashir Shitu Isa, Bashir Usaini, Malam Alfa, Malam Yusuf Sa'id, ilahirin 'yan uwa da ke dahawa da kuma ba da gudunmuwa wajen ci gaban shirin wasa ƙwaƙwalwa, tun daga masu tsara tambayoyi da kuma shirya wasa ƙwaƙwalwa, tawagar gabaki ɗaya rundunar wasa ƙwaƙwalwa, ina muku fatan alkhairi. Kai da ka saurare ni, kika saurare ni, na gode. Ina son ku da alkhairi, sai a wani sati. Suna na Faisal Shitu, na gode. Assalamu alaikum.